أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan lokaci kuma ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Haske daga Allah, wanda shiri ne wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyinsa. Da yake muna bayani ne dangane da wato saƙo da kuma wannan addini wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzansa, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yau ya kuma zo da shi ga wannan al'umma domin ya zama tsira da kuma wato ɗaukaka gare su duniyarsu da lahira. To kuma sai ya zama muna magana ne dangane da aiko shi da wannan saƙo da kuma wato isar da wannan saƙo ɗin da ya ɗauka ya ci gaba da yi a tsawon lokaci, musamman a lokacin da yake a cikin birnin Makka, yana cikin al'ummarsa, yana cikin kuma wato danginsa Larabawa, Ƙuraishawa da sauran ƙabilu na Larabawa. Ya zama kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da isar da wannan saƙo daidai gwargwado, wato domin ya zama ya shiga kunnen kowa da kowa, kuma ya zama an gudu tare kuma an tsira tare. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira waɗannan dangi nasa da kuma sauran ƙabilu na Larabawa zuwa ga wannan addini, zuwa ga wannan musulunci. Yake cewa da su, ina kiran ku da ku shaida da cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, kuma ku shaida cewa ni manzansa ne, bawansa ne, manzansa ne, kuma shi ne ya aiko ni domin in isar da wannan saƙo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da wannan wato kira ga su ainihin wato Larabawa danginsa, kama daga ainihin abin da ya shafi Ƙuraishawa da kuma sauran ƙabilu na Larabawa kamar yadda na ambata, har yake musu ishara akan cewa ma damar kuka amsa wannan kira, ma damar kuka yi imani wato da wannan addini na musulunci, kuka ɗayanta Allah, kuka kuma yadda cewa ni manzansa ne, to za ku samu ɗaukaka duniya da lahira. Za ku zama maɗaukaka, za ku zama sarakuna, za ku mulki 'yan uwanku Larabawa da kuma sauran ajamawa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai albarkace ku a wannan rayuwa ta duniya, sannan kuma zai wato nesanta ku daga abin da ya shafi azabar lahira, wato wutar jahannama. Zai zama ya haɗa ku da rahamarsa, ya saka ku a cikin aljannarsa ta har abada, ya zama na kuna rayuwa cikin aminci da ni'ima da walwala da farin ciki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da kira tare da abubuwan da ya dinga fuskanta na jarabawoyi da musgunawa da abin da ya kama da wannan. Amma duk da haka nan an samu wasu ɗaiɗaiku, musamman a farko farkon kira ɗin, suna amsa masa, wasu daga ɓangaren danginsa, wasu daga ɓangaren abokanansa, waɗanda suka kasance amintattun shi. Sai ya zama suna ta karɓa masa. Sannan a hankali ana ta ɗauki ɗaiɗai a cikin wannan ƙabilu na Larabawa da waɗansu tsiraru waɗanda suke rayuwa tare da su a wannan lokaci, waɗanda su ba Larabawa ba ne ba, kama abin da ya shafi irin su Bilal al-Habashi. To sai ya zama suna haɗuwa a gidan wanda ake kira da Arkam al-Makhzumi, wanda shi wannan bawan Allah ya zama ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda tun a farko farkon kira ya zama ya amsa masa, kuma ya zama suna haɗuwa a wannan gida suna gabatar da abin da ya shafi ibadodi, kamar abin da ya shafi sallah da kuma abin da ya shafi wato samun kyakkyawar tarbiyya daga manzan rahama sallallahu alaihi wa sallam. Yana tarbiyyantar da su, yana ɗora su akan koyarwa ta addinin Musulunci, wanda a wannan lokaci ya kasance sukan gabatar da waɗannan abubuwa a ɓoye saboda wato wasu dalilai, wanda daga cikinsu za mu iya cewa akwai batun wato nau'i na barazana da suke iya fuskanta daga waɗanda ba su ba, daga mushrikai na Ƙuraishawa. Sai ya zama suna haɗuwa, wanda aka ce a shekara ta ukun farko aƙalla an samu wajen mutum 40 waɗanda suka amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama suna haɗuwa a wannan guri, suna gabatar da ibadu, suna samun tarbiyya. Kaɗan daga cikin waɗannan waɗanda suka amsa masa, wasu daga cikin danginsa, wasu kuma daga cikin abokanansa, za mu iya cewa akwai irin su wato shi kan shi Arkam ɗin Almahzumi, wanda yake shi a gidansa ma akan haɗu domin wato abin da ya shafi gabatar da ibada da sauransu. Bayan nan akwai irin su wato Miqdad al-Aswad, Miqdad bin al-Aswad, wanda shi ma yana daga cikin irin waɗanda suka amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai wato Abu Dharr al-Ghifari, akwai irin su Abubakar bin Abi Quhafa, akwai irin su Uthman bin Affan, akwai irin su wato Bilal al-Habashi, akwai irin su wato Ammar bin Yasir da mahaifinsa shi Yasir ɗin da kuma mahaifiyarsa Sumayya. Akwai irin su Khuzaima bin Sabit, akwai irin su wato wanda ake kira da Zaid bin Haritha da sauransu dai da sauransu, waɗanda suka kasance suna tare da shi a wannan lokaci, wanda yake a daidai wannan lokaci kira ɗin yana tafiya ne sannan a hankali, duk da cewa an riga an yi masa izini da wato gargaɗi makusantansa, wanda yake kuma a wannan lokaci ɗin kusan tafiya tana tare ne da sauran waɗanda suke makusantansa waɗanda suka amsa masa wannan kira ɗin. Sai ya zama a ɓangare guda su suna nan suna haɗuwa, suna ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan lokacin ibada ya suna gabatar da ibada. A can ɓangare guda kuma Qurayshawa labari ya fara yaɗuwa, ya fara shiga cikin kunnuwansu cewa ga Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi ya zo da wani sabon addini, addini wanda yake aibata gumakanmu, duk da su a lokacin suna kiran abin allolinmu, kuma yana wato wulaƙanta addininmu, kuma yana raba tsakanin dangi da kuma wato yana raba kan al'umma da kan jama'a, yana kawo saɓani a cikin jama'a. Wanda yake kawo saɓani a cikin jama'a yana raba kan jama'a. Sai ya zama a wannan lokaci ɗin sun ɗaukar wa kawukansu cewa dole su ɗauki mataki na ganin cewa wannan abin tun kafin ya ƙarfi su iya magance shi, wanda wannan ne ya sanya suka fara ɗaukar matakan gallazawa wasu daga cikin wato sahabbansa, musamman waɗanda wato suka rasa galihu a daidai wannan lokaci ɗin, da waɗanda suke wasu bayi ne suka amsa wannan kira ɗin. Hakan ya jawo ya zama abu ya yi tsanani, Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan nau'i na gallazawa ɗin sun masa nau'o'i na gallazawa, wato shi ma bai tsira ba, tare da kasantuwarsa ɗan dangi, tare da kasantuwarsa mutum ne wanda ya taso cikin gata daidai gwargwado, kuma ya zama abin ƙauna hatta ga su kansu Ƙuraishawa, ta yadda ya zama suna ƙaunarsa, suna kiransa Muhammadu Amin tun kafin ya zo da wannan saƙo. Amma a lokaci guda sai ya zama albarkacin wannan saƙo da ya zo da shi kuma sun juya baya, sun zama suna yaƙarsa, suna gallaza masa, suna azabtar da shi ta ɓangarori daban-daban, kuma suna azabtar da waɗanda suka imani da wannan kira da ya zo da shi da kuma wannan addini da ya zo da shi. Wanda za mu gani cewa daga cikin irin waɗanda suka dinga gallazawa, waɗanda ya zama a sarari sun ci gaba da gallaza musu matakai daban-daban, wanda ya shafi lokacin, akwai lokacin da ya zama suna yunwatar da mutum, wani lokaci kuma sai ya zama sun hana mutum ya shigo, idan ɗan dangi ne sai ya zama sun haramta mai shigowa cikinsu, sun takura shi, sun kore shi ma a wasu lokuta ɗin. A wasu lokuta ɗin kuma sauran nau'o'in azaba daban-daban, wanda za mu ga kamar akwai wato Khabbab, wanda shi ma ya zamana an azabtar da shi. Shi Khabbab bin Arat, wanda yake at-Tamimi, wato yana daga cikin ƙabilar Tamim, ya zama shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda tarihi ya kawo yana cikin waɗanda suka shahara wajen azabtuwa, waɗanda aka azabtar da su domin me? Domin su dawo daga rakiyar wannan kira na addinin Musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Sun yi ta ƙoƙari ta hanyar azabtarwa ɗin ya zama mutum ya wato kafirce wannan imani ɗin da ya yi, ya kuma aibata wannan Allah ɗin da annabin Allah subhanahu wa ta'ala, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi kira zuwa gare shi. Wato wannan kaɗaitawar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi kira zuwa gare shi cewa a kaɗaita Allah, sai ya zama suna so mutum ya aibata Allah ɗin, ya kuma aibata addini ɗin, ya kuma aibata wanda ya zo da kira ɗin, wanda wannan ne zai sanya sai su ɗaga daga wannan azabtarwa ɗin. Wa illa za su ci gaba da azabtar da mutum. Abin da suke so shine ya kangare wancan addini ɗin, ya kafirce wancan addini ɗin, ya dawo cikin addinin su na wato bautar gumaka. Bayan Khabbab bin Arat akwai irin su shi Bilal, wanda shi ma tarihi ya kawo irin azabtarwar da aka yi wa Bilal al-Habash. Shi ma ya kasance ya fuskanci jarabawoyi daban-daban. Larabawa sun azabtar da shi, musamman Abu Jahal ya azabtar da Bilal sosan gaske. Allah ne ya yi da ƙarar kwanan Bilal, amma ya fuskanci azaba daban-daban, wadda wato domin abu guda ne kawai ake buƙata wajen shi, shine ya kangare, ya kafirce wannan addini na Musulunci, ya dawo ya ce Allah ba ɗaya ba ne ba, ba makaɗaici ba ne ba, a'a, yana da kishiyoyi. Kishiyoyin ko su waɗannan gumaka da ke cikin Ka'aba. Wanda ya zama na shi Bilal ya iya jurewa, bai yadda wato ya kafirce addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Hakanan kuma muna da labarin irin azabar da aka yi wa mahaifan wato Ammar, shine Yasir, da kuma mahaifiyarsa wato Sumayya, wanda yake su ta hanyar azabtarwan nema aka shahadantar da su. Wanda ya zo a tarihi cewa ita Sumayya ita ce farkon shahidiya a Musulunci. Wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da wannan kira ɗin, ba a samu wanda ya fara rasa ran shi a cikin kiran ba kafin ta. Wato ba wani wanda ya gabace ta a cikin dukkan al'umma waɗanda suka amsa masa, mazansu da matansu. Ita ce farko, duk da cewa tarihi ya nuna cewa bayan ita mijinta ne ya bi ta. Sannan shi kan shi Ammar ya kasance an azabtar da shi lokaci daban-daban, ta yadda ba wani abu ake buƙata gare shi ba, shine ya kafircewa wannan addini, ya kuma aibata Allah, ya aibata manzan Allah, ya kuma aibata wannan addini din. Wanda yake har sai da ta kai wani Mustawa, ko in ce ta kai wata aka kai wani matsayi wanda ya zama shi Ammar ɗin ya kasa jurewa. Amma kafin mai magana akan wato lokacin da shi Ammar ya kasa jurewa, ina son ɗan yi ishara akan irin wato matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dinga ɗauka a daidai wannan lokaci, a yayin da suke da rauni daidai gwargwado, za mu iya cewa suna da rauni. Wato musuluncin ya zo farko farkonsa, mabiya musuluncin su ma sun zamana 'yan tsiraru ne, sannan kuma suna fuskantar Ƙuraishawa da sauran ƙabilun Larabawa waɗanda mafi yawancinsu mushrikai ne. To sai ya zama a irin wannan lokaci ɗin babu wani mataki da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya ɗauka wanda zai iya wato ba da kariya, musamman kariya ta zahiri wadda za a iya gani daga waɗannan mabiya nasa. Shi ya sanya ma a wani lokaci aka kawo a ruwaya cewa akwai sanda ana azabtar da Yasir da kuma Sumayya matarsa, ya zo wucewa, hatta ma da shi kanshi Ammar ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo zai wuce, ya ga ana azabtar da su, ba abin da ya iya sai dai ce musu yayi: "Sabaran sabaran ya ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna." Yake cewa ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, sakamakon ku insha Allahu abin da Allah ya tanadar muku, ya muku alkawari, shine aljanna. Sai ya zama a daidai wannan lokacin, kusan duk lokacin da aka fuskanci irin wannan azabtarwa din, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam matakin ba da haƙuri yake yi ga waɗanda ake azabtar da su, cewa su ƙara haƙuri, su jure, sakamakon wannan imanin nasu da kuma wannan azabtarwar da suka dake suka riƙe wannan imani nasu, to ita ce aljanna. Wanda yake kuma aljanna, in aka ce aljanna, to a ainihin mataki ne babba wanda ɗan adam yake samu a ranar lahira, wanda kowannenmu yana kwaɗayin a ce yau in Allah ya amshi rayinsa ya zama na ya samu kyakkyawan sakamako, ya zama ƙarshensa aljanna ce. Sai ya zama a daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haƙuri yake ba sahabbansa, yana cewa ku yi haƙuri, sakamakon wannan azabtarwa kuma alƙawarin da Allah ya muku shine aljanna. Wanda yake shi kansa wannan bayanin da irin dakewar da suka yi zai nuna mana cewa irin ƙarfin imaninsu da ƙarfin sallama wasu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko ba komai, wannan alƙawari da ya musu, tunda ba ana ganin shi ne a zahiri ba, amma imaninsu da sallama wasu ya ba su, wato ya sa sun samu yaƙini akan cewa wannan magana ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake musu magana ce wadda take tana da tabbas, tana da haƙiƙa, kuma cewa lallai yanzu idan albarkacin wannan azabtarwa ɗin muka samu shahada aka kashe mu, to za mu koma cikin rahama Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake babban rabo ne, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya rabotar da mu gaba ɗayanmu. To haka dai ya zama na wato dangi da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka fuskanci ko suka samu kansu a cikin wannan yanayi a garin Makka, a kuma wato ƙarƙashin wannan amsawa da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na wannan addini na tsira da ya zo musu da shi, ko in ce ya zo mana da shi gaba ɗaya. Wanda yake a ganin wannan abin ne sai ya zama na Allah subhanahu wata'ala wato ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya faɗaɗa wannan da'awa ɗin, ya faɗaɗa wannan kira ɗin, ya zamana ya shiga lungu da saƙo na Larabawa da kuma dukkanin sauran al'ummar musulmi, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, inna kafainakal mustahzi'in." To da yake ana nuna mana wato a lokaci kusan yayi na wanda aka ɗeba shi wannan shiri ɗin, to za mu kwana a nan, sai ku tarbe mu a shiri na gaba wato domin jin ci gaban shiri ɗin, musamman ma ita wannan aya ɗin da kuma bayanin da zai biyo baya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى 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 مصطفى.